Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun damar fara saurara da zarar mun ɗora. Ku kasance tare da Asrar TV.
Bismillahirrahmanirrahim. Ba a gujewa ƙaddara, feji na 4. A jiya mun kwana a inda Amira ta shiga ɗakin shi wanda ke cikin hotel ɗin, inda har ta kai ya janyo ta har suka faɗa kan gado. To, bari mu je yadda abin zai kasance. Janye hannunsa ya yi saman bakinta ya ce, "Good girl." Sake ni, ta faɗa tana matsa gyara, tana son ta nuna mishi ba ta jin tsoron yanayin da suke ciki. Ɗan ƙara matsowa yadda fuskar shi dab da tata ya ce, "In kuma na ƙifa, me zaki?" A nan muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Ihu zan yi, na tara ma jama'a, na sanar da su kana neman yi min fyaɗe. Kuma akwai CCTV a cikin ɗakin nan, yanzu haka suna kallon mu. Ta kai ƙarshe tana sakin ɗan ƙaramin murmushi. Ya ce, "Na sani, shi yasa na kashe cameras ɗin, sai ki yi ihun mu gani in akwai wanda zai jiyo ki." Ya faɗa cike da ƙwarin gwiwa. Yana sake zuba mata ido, tsaki ta ja, ta ɗan kau da kai gefe ba tare da ta ce mishi komai ba. Wata ƙaramar dariya ya yi kafin ya sake ta, sannan ya miƙe tsaye. Tana jin ya sauka daga jikinta, ta saki wata nannauyar ajiyar zuciya, har da lumshe idanu ta buɗe su a hankali, ta miƙe tsayin ita ma, tana bin bayan shi da kallo. Towel ɗin da ta zubar ya ɗauki ɗaya ya ɗaura a ƙugunsa, sannan ya zauna, ya ɗauki remote ya kunna TV. Zuwa ta yi ta wuce ta gabansa, yana kallonta bai ce mata komai ba. Har ta kai ƙofar fita ta kama handle ɗin ta ji shi rufe. Juyawa ta yi ta kalle shi ta ga mai da hankalinsa kan TV. Ta ce, "Kai, ka buɗe min na fita." Shiru ta ji, hakan yasa ta sake ɗaga murya, nan ma ya yi mata banza. Takuwa ta yi ta tsaya a gabansa ta ce, "Baka ji me na ce ba? Cewa ni ka zo ka buɗe min ƙofa na fita." Miƙewa tsaye ya yi, duk tsawonta iyakarsa ƙirjin shi. Sunkuyar da kan shi ya yi yana kallonta ido cikin ido, wani abu na fusgarsa. Ƙamshin turarenta da nashi sun haɗe, ga na ɗakin da sanyin wajen. Hakan yasa suka shagaltu da kallon juna. Can ƙarar TV ta dawo da su hayyacinsu, ko da ya duba ya ga an ci bal shi ne ake ihu, ya ce, "Za ki fita, amma ba kamar da yadda kika fita a motata ba. A yanzu kan ba za ki fita ba sai kin sanar da ni sunanki." Cikin gatsali ta kalle shi ta ce, "Idan ban faɗi sunan ba me za ka yi?" Ya ce, "To sai dai mu yi ta zama a nan." Cikin dakiya ta ce, "Shukura." Murmushi ya yi ya taka har bakin ƙofar ya buɗe mata ya ce, "To malama Shukura, in shi ne sunanki na gaskiya, sai ki zo ki fita." Ficewa ta yi tana jan jiki. Najeriya, Katsina, Sadiya a wajen boka. Sadiya ce zaune a gaban boka Dudu. Ta ce, "Boka, baya ta haihu, na kawar da Balaraba daga gidana, na raba ta da duniyar ma, amma kuma yaronta na ga alamun zai kawo min cikas a cikin rayuwata, yanzu na zo ne don shi ma a kauda min da shi kawai kowa ma ya huta. Na so na rene shi kamar uwarsa, amma kuma na kasa. Shi ma ya kasa ɗauka ta kamar uwarsa a zuciyarsa, sai dai a fili yana nuna hakan. Amma sai ya kira dadinsa sau 10 bai kira ni sau ɗaya ba. Kuma gashi yana shirin yin aure. Na san tabbas in har ya yi aure, Bashir zai iya mallaka masa duk dukiyarsa. Ni kuma na zauna babu komai, ƙarshe na ƙare a renon jikoki." Boka Dudu ya bushe da wata mahaukaciyar dariya ya ce, "Na faɗa maki tun a baya, ba a guje wa ƙaddara. Dan ko ka guje mata dole za ku sake haɗuwa. Dan ita ƙaddara zanen fatan mutunci, ko ka kankare ta kalarta za ta sake fitowa." Boka, ban gane me kake nufi da wannan maganar ba, tun a shekarun baya da muka zo akan kauda Balaraba, ka mun kalar wannan furcin, gashi yau ma ka sake maimaita min, wai me kake nufi? Babu komai, da sannu za ki gane, ta yadda za ki fahimta. Yanzu ga wannan, ki saka mashi abinci ko ruwa, ki bashi ya ci ko ya sha, za ki ga aiki da cikawa. Tabbas idan ya ci ko ya sha wannan abin zai tafi inda uwarsa ta tafi. Ta yadda ko bincike an kai ta yadda ya mutu, ba za a gane wani abu ya ci ya mutu ba. Idan kuma baki son ya dawo, dan yanzu haka yana Nijar, dan an sanar min, zan iya mashi aiki, amma sai kin kawo mun wani abu nashi kamar gashin jikinsa ko kuma akaifarsa da ya cire ko kayan da ya saka ba a wanke su ba. To za mu iya mashi ture daga nan ta yadda zai iya manta komai kuma kowa ma ya manta da shi. Kin ga ko bai mutu ba zai zamo tamkar matacce ga kowa, dan kowa zai manta da shi ya, shi ma ya manta da kowa. Bayan bokan ya kai ƙarshen magana, ya zabga wata irin ihu da kururuwa. Ta ce, "Ni ko wannan na samu ina so, amma zan je yanzu ɗakinsa na duba na ga ko zan samu wani abu nashi." Tashi ta yi ta aje mashi rafar dubu-dubu har rafa biyu. Ta ce, "Sai na dawo." Ya ce, "Ki fita da baya da baya."
Bayan ta dawo gida ta wuce part ɗin shi ta fara bincike. Duba wajen aje kayan shi ta yi, sai dai ta duba ta ga babu komai a gurin. Babu kayansa, hakan yasa ta fita ta kira mai aikin su ta ce, "Ina kayan sawar Jan, na duba ban gansu ba." Mai aikin ta ce, "Ranki ya daɗe, na ji labarin zai dawo, shine na kwashe kayan na kai ga injinin wanki. An wanke su tas, yanzu haka gugar su nake yi." Fu Sadiya ta wuce tana jan wani tsaki. Komawa part ɗinta ta yi ta kira boka ta sanar da shi, ya ce, "To ki nemo ko warin takalmin shi ɗaya ki kawo." Da sauri ta koma part ɗin Jan ta duba wajen ajiye takalmi, nan ma wayan babu komai. Ta sake kwallawa mai aiki kira tana cewa, "Hauwa, Hauwa." Can sai ga Hauwa ta zo, cikin ladabi ta ce, "Ga ni ranki ya daɗe." Ta ce, "Ina kuma kika kai takalmin shi?" Ta ce, "Na bawa mai gadi tun jiya, na ce idan ya ga mai wanki takalmi ya bashi ya wanke su. Bari na je na karɓo, ina gama an wanke su tun jiya." Bayan ta faɗi hakan, ficewa ta yi daga falon, wajen mai gadi ta tafi, ganin baya nan ta wuce ɗakinsa, ta ɗauko wani box da ke cike da takalmi. Ta koma cikin falon tana cewa Sadiya, "Hajiya, ga su duk an wanke su." Tsaki ta ja ta yi gaba, sai da ta sake komawa falon ta sannan ta sake kiran boka ta sanar da shi su ma an wanke. Ya ce, "To shikenan, babu komai, sai dai ki yi na wannan maganin da na baki, idan ya dawo kawai ki zuba mashi ya ci ko ya sha." Nijar Niyami. Amira bayan ta fito ta koma reception misalin ƙarfe 8 na dare. Sun gama aikinsu suna shirin tattara kayansu su tafi. Da yake Firdausi da Amira kusan unguwa ɗaya suke, hakan yasa suka fito a tare suna tafiya suna fira. Suka samu abin hawa ta ƙarasa da su unguwarsu. Har suka shigo unguwar suna fira suna dariya, Firdausi na ce mata yau sai ta yi kwana mai daɗi saboda gobe babu zuwa aiki. Kamar da ma jira Amira take yi a kai ga wannan zancen. Ki har kin tsaya kina yin magana. Ni wallahi sai na kai ƙarfe 10 na safe a gobe zan tashi. Allah wannan mutumin ya ɓata min rai wallahi. Wani mutum ne? Firdausu ta faɗa. Tsaki Amira ta ja ta ce, "Wanda na je kai wa towel mana. Ba ƙaramin ɗan iska ba ne, sumbanta ta yake ƙoƙarin yi. Kai, ina mamaki. Yau ni ce wai namiji ya taɓa jikina har da kwantar da ni a kan gado ya danne ni kamar wanda zai min fyaɗe. Kuma wai na kasa ci mashi mutunci." Ta faɗi haka cikin ɓacin rai. Dariya Firdaus ta yi tana cewa, "Ke sai yau kika fara ganin ɗan iska? Ai ba ke ga komai ba, dan ma ke a wannan watan kika fara aiki. Amma a ci gaba da zuwa sai kin ga abun da ya fi hakan. Ki gode wa Allah ma da bai bashi damar yin abin da ya so ba." Alhamdulillah ta faɗa a sanyaye tana yamutsa fuska. Tana gama faɗin haka suka yi sallama suka raba hanya. Amira kuma ta nufi hanyar gidansu, ta yi wajen minti 10 tana tafiya kafin ta iso gida. Ta tarar da gidan a rufe tun da har dare ya soma. Dubawa ta yi cikin jakarta ta fiddo da key ta buɗe ta shiga tana sallama. Ko da ta ƙaraso harabar gidan ta jiyo hayaniya kamar mutane na faɗa. Ajiyar zuciya ta sauke tana furzar da iska daga bakinta. Sannan ta shiga tana sallama. Tana shigowa idonta suka sauka kan mama da wani dattijo da ke zaune cikin falon sai musayar yawu suke yi. Mahaifinsu Amira kenan, Alhaji Ibrahim Sani. Allah ya mashi zubi daidai gwargwado, babu laifi. Yaransa biyar, na farko yana da sunan mahaifin shi wato Sani da yake karatu a ƙasar Turkiya. Sai Amira, sai twins Sara da Saira. Sai auta mace mai suna Abida. Sai dai ita Abidar tana can tare da ƙanwar mahaifinsu a ƙasar Kamaru. Sai an yi hutu suke dawowa. Alhaji Ibrahim mutum ne mai sauƙin kai, amma idan ka biye shi. Amma idan ya ce abu ka ce a'a, to nan za ka gane waye shi. Sam baya da sauƙi, musamman ma idan aka nuna za a sauya mai magana. Za ku yi fira da shi cikin dariya, amma cikin 'yan mintuna kaɗan zai iya sauya maka. Bata bi ta kansu ba, bare ma ta san wani kalar faɗa ne suke yi haka. Wucewa ta yi za ta shiga ɗakinta, tana shiga ta ga twins a kwance saman gadonta. Suna ta latsa wayoyinsu. Kafin ma ta yi magana, Saira ta ce, "Yau fa gidan ya ɗau wuta." Dariya Sara ta yi, idon tana kan wayarta. "Wai me ke faruwa?" Mira ta tambaye su tana warware mayafin da ke kanta. Tashi Saira ta yi a zaune ta ce, "Abba ya ce aure zai yi maki." Ai bata san lokacin da ta juya tana kallon ta ba, tana fito da idanuwa kamar za su faɗi ƙasa. Kamar wata mahaukaciya ta ce, "Me, aure ni kuma?" Saira ta ce, "Shi ne dalilin faɗan da suke yi kenan. Abba ya ce akwai wanda zai aura maki, mama kuma ta ce bai isa ba. Wai ba zai aura maki shi ba," faɗin Sara, don sai a lokacin ta yi magana. Da sauri Amira ta juya ta fita, tana fitowa falo kafin ma ta ce wani abu ta ga mama ta miƙe tsaye tana cewa, "To bari ka ji, wallahi In har ka aura ma Amira yaron nan ba tare da amincewarta ba, to ƙarshen zaman mu ya zo. Don wallahi sai ka sake ni na koma gidan ubana. Dan na gaji da wannan mulkin mallakan, a ce kullum kai ke da gaskiya, kuma wai sai an bi ra'ayinka. Dokarka ba za a taɓa saɓa ta ba sai ka ce dokar Allah. Sai abin da kake so za a yi, mutane bayinka ne? Ka tuna fa ‘ya'yanka ne, ba sayo su kai ba, ba bayi ba ne da ka siyo ka ajiye. Amira kuwa jin haka ya sa ta yi mutuwar tsaye, har bata sanya za ta yi ba. Ta gaji da wannan faɗan da suke yi kullum, dan da waya iyayen nata su yi sati ɗaya ba tare da sun samu saɓani ba. Wani lokacin a shirya, wani lokacin har sai mama ta sa sun kwashe kayanta, ta tafi gidan iyayenta, tana cewa ya turo mata takardarta, sai dai ba ta yin kwana 2 bata dawo ba, kuma ka gansu kamar wani abu bai faru ba. Haka za a saka su yadda suka kwashe kayan, a saka su su ƙara mayar da su. Duk lokacin da aka yi irin haka sai sun share kusan wuni ɗaya suna mayar da kayan. Don wani lokacin har kayan kicin take cewa su kwashe mata. Har ta kai sun saba, sai dai su zura musu ido idan suka ga suna abunsu. Ko mamar ta ce su kwashe kayan, sai dai su tsere su bar mata gidan. Idan kuma suka dawo su tadda ita zaune daram kamar babu abun da ya faru. Haka shi ma mahaifin nata da sun yi faɗa ba jimawa yake saukowa daga ɓacin ransa. Dama an ce ba a shiga tsakanin mata da miji. Dan za su yi faɗa su shirya ba tare da sun rabu ba. Ɗumin hawayen da ke zuba a fuskarta shi ne ya sa ta dawo hayyacinta. Da sauri ta tako ta shiga tsakaninsu tana cewa, "Ya isa haka don Allah, wai me yasa kullum ba ku zaunawa ku yi magana ta natsuwa don ku fahimci juna? Na gaji da jin hayaniyarku kullum, wallahi har fargabar dawowa nake yi a gidan nan. Kawai saboda bana son na tako na shigo cikin gidan nan na ji ku kuna faɗa. Sai ki faɗa ma wannan uban naki, wai kina ji aure zai maki, kuma da mutumin da shi kansa bai taɓa ganin sa ba. Ni wallahi ban lamunta ba," faɗin mama. Haka shi ma Alhaji Ibrahim mahaifin Amira ya ce, "Ai da ban san shi ba, ba zan yarda ya auri ‘yata ba. Na faɗa maki ni da mahaifinsa tare muka yi karatu. Kuma wannan magana auren ba ni na tado da ita ba. Tun iyayenmu suna raye suka yi alƙawalin akan za su haɗa jikokinsu aure. Idan kuma baki yarda ba, za ki iya zuwa ki tambayi Abi. Ni kaina na manta da maganar, sai yau ya tuna min da ita. Domin shi ya kira ni yake sanar da ni akan wannan alƙawalin da suka ɗauka." Har mama za ta yi magana, Amira ta riga ta cewa, "Na yarda zan aure shi. Wallahi Abba na amince. Fata na hakan ya zamo silar daina wannan rigimar taku da wannan hayaniyar da kuke yi kullum. Wallahi na amince, wallahi na amince," ta faɗa tana kuka kamar wadda aka aikowa da saƙon mutuwa. Da sauri mama ta zagayo center table ta zo gaban Amira ta ce, "Me yasa zaki ce haka mutumin da baki sani ba? Kuma ma a Najeriya yake zaune. Hakan na nufin idan kika aure shi zaki tafi Najeriya ki bar mu. Gaskiya ban yarda ba. Mama, dan Allah ki yi haƙuri, ni wallahi na amince. Ko ban yi aure yanzu ba, wata rana zan yi. Na sani, amma na fi son ki aure wanda kike so, kuma wanda ke kika zaɓa da kanki, wanda za ki ji daɗin rayuwa da shi." Murmushi mai sauti ta yi. Sannan ta ce, "Mama, kin fi kowa sanin ni ba ni da wani wanda nake so, kuma auren soyayya ba kullum yake dawwama ba. Ba gashi ke da Abba kullum faɗa kuke yi akan abun da bai kai ba, ko ba komai shi ya ji nauyin haɗin da kai mana, ya rage wasu abubuwan saboda alƙawali ne a kansa kuma dole ya cika. Da a ce na soyayya ne duk lokacin da ya so zai iya rabuwa da ni." Alhamdulillah, za ni dakata a nan, sai gobe za ku ji mu da ci gaban wannan labari. Kar ku manta ɗan uwanku Asrar ne, na gode sosai. Kar ku manta ku danna mun subscribe kuma like.
Ku yi subscribe ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun damar fara saurara da zarar mun ɗora. Ku kasance tare da Asrar TV.